Mace haka mutum ba zai yi ba sai ya bi wasu ƙa'idoji. A zo a ce in kana son mace da aure, ka ganta, ka tura, an amince ma, ka je wajen wannan, ka je wajen wannan, ka yi waye, ka yi waye, ka biya sadaki, a amince, a zo a haɗu da waliyi da shaidu da waye duk a ya ɗaura aure, sannan fa mutum ya taɓa ta. Amma mace za ta ɗauka wannan jiki nata da Allah ya mata, da matsayi da ya mata, da darajar da ya mata, haka kawai za ta je ta ba wani.
Ban tafi numfashinka ba, akwai wani abu da ya faru a nan office ɗin. Da yake nan office nan da studio ne, amma can reception muna aiki wajen office guda huɗu ne a gurin. Akwai Salinga Development Foundation, akwai waye, akwai waye. To sai ta zo da kukan cewa ga halin take ciki na rashi. In fact, ta ce min da ita da 'ya'yanta biyu, uku ma, manya guda biyu haka da kuma ƙarama haka. Babban ɗan shekara 13 ne ina ganin, ko 15, ɗayan 13, sai yarinyar 'yar shekara 10. Sukan zo nan bypass suna tare motoci. Idan aka ce ina mamanku, sai su nuna ta. To da take ba labari sai na tuna cewa kwa ɗora na taɓa ganin ta a can tsallake. Takan koma gefe da hijabinta ta tsaya, sai ta tura yaran sun ga motoci na alfarma su tsaye da daddare su ce abin nan. So sai ke ga mu, sai na ce mata mijinta fa? Ta ce min direba ne, amma yakan yi wata 2 bai zo gida ba. Abin da zai baka takaici da mamaki, zaka tabbatar da shimfiɗin da kai a farko, a nan Kaduna yake.
Yana Kaduna.
Eh, kuma kullum lodi yake ya je ya dawo, amma sai wata 2 bai zo ba. Sai na ce ta ban namba wayarsa, sai na kira shi, na ce mishi ni ne wani, na ambaci suna da aikin da kowa ya sani da shi. Sai ya ce eh, ya aka yi? Sai na ce wata mai suna kaza, ya kuka da ita? Sai ya ce matarsa ce. Na ce akwai yara kaza kaza. Na ce to mun sami yara, ban ce mishi sun zo nan ba. Na ce mun sami yaro ne yana cikin wani yanayi, kuma ya ambata mana baban shi direba ne, gashi gashi, amma rabanka da su ganka yanzu haka wata 2. Sai ya ce ya ƙwarai. Sai na ce to kuma baka kawo musu abinci ba, baka abin nan ba, suna bara a titi. Ya ce to zan ba su babu ne. Sai na ce to kai me kake ci a wata 2 nan? Sai ya shiru, sai ya shiga inda inda. Sai na ce baka kyauta ba, tsakanin da Allah baka kyauta ba. Kuma matan ta gaya min cewa an sha attempting ɗinta, saboda daidai gwargwado in ka ganta tana da cikakken halitta, ba abin da ta rasa sai wannan gatan na gida.
Inna lillahi wa inna
Ba ciyarwa ɗin, kuma ba ma biyan buƙata na ɗa namiji tsakanin shi da na mace. Sai na kira ainihin inda ake mishi lodi, sai suka ce in tura musu da namban, na tura, suka dai tabbatar eh, magana na gaskiya ne. A ranan aka bashi lodi, aka bashi kuma kuɗi, aka ce ya kawo mata ta yi abinci na ranan. Ka san malamin bai kawo kuɗin nan ba, sai ya tura mata ta account. To sai ka rasa wani irin auratayya ne muke yanzu. Kai da kace baka da kuɗi, yanzu an baka ɗan kuɗaɗe ka kai mata, at least ko dan ka biya mu buƙatun ka ma na sha'awa, ka ɗauki mata wancan na wata 2, ka dai zo ka kwana da sabon ka je ka ɗauki mota ka tafi.
Gaskiya ne.
To sai ka rasa wani irin rayuwa ne muke. Magana fa gaskiya ne fa, abun fa da faɗi fa.
Abin da
Maganan ka gaskiya ne. Wani ɓangaren kuma da kake magana, akwai cases zaka ga mutum ne yake da mata uku, kuma kowace ya je gidanta tana sha'awa ya kwanta da ita kwanciyar sunna sau biyu a kwanakin nan, sun sau biyu yake. To ya za a yi a ce kai dan adam baka da abun nan sai jima'i har a cikin satin nan gaba ɗaya, malam? Wani shawara ya kamata ka ba ma'aurata akan wannan ɓangare?
Eh to ka san Eh, to ai in ka ce wani bai iyawa, me ya jawo mai bai iyawa?
Saboda wani bai iyawa.
Na farko na akwai rashin lafiya mu ɗauka, wani kuma ya danganta daga me yake ci da zai ƙara mai lafiya.
Yawa, babban abin da ya kamata mu fara duba.
Asali ka san shi mani daga zuwa abin nan koda yake pumping mani. To idan kodan babu lafiya, ba zai iya pumping da kyau ba. Ya kamata mutum ya samu abubuwan da zai dinga ci wanda zai samu wato jikin shi zai samu lafiya, wanda zai gini, wanda zai taimaka mai. Sannan na biyu, in mutum na da mace fiye da ɗaya, to sai wanda Allah ya yi ma wani wato nuɗufi. Wasu matan bokaye suke yi. Za ka ga mutum zai zo wannan gidan lafiyan shi kalau, yana komawa can gidan sai ya samu matsala. Ko da 'ya'yan itatuwa haka, misali ka ɗau dabino da kwakwa ko da namijin goro, kaga yana taimaka ma ainihin mutum ya ƙara mai lafiya da abin da ya kama da wannan. To dole ya zamo mutum ya san yanayin lafiyan shi tukun. Ai Auren sama da ɗaya dole sai ka san lafiyarka, sai sa Allah ya ce in ba za ka iya ba ka aure ɗaya. Bi ma'ana in baka da cikakken lafiya da ba za ka iya biya ma sama da ɗayan nan buƙata ba, sai ka zauna ɗaya. Amma in kana da lafiya cikakke, sai ka nemi abin da zai ƙara ma lafiya, to za ka iya biya ma waɗannan matan gaba ɗaya.
To amma ni ina so in yi tambaya, misali ga masu mata huɗu, ku yi haƙuri. A ɗabi'a, a rayuwar irin adam, malam, shikenan mutum kullum ya dinga jima'i kenan a rayuwar shi?
Eh, to wasu malaman lafiya suna ganin yawan jima'i ma yana ƙara lafiya.
Yawan jima'i?
Tabbas. An yi rubuce-rubuce da yawa akan wannan. Wasu suna ganin yawan jima'i gaskiya yana ƙara Yasa bari
To amma kai ma ai kai ma malamin lafiya ne, tunda kuna ba da kai ma so mu ji haka bincike.
Za ka gani wanda ke da mata biyu, idan ka haɗa shi da mai mace ɗaya, lafiyarsu ba ɗaya ba.
Wa ya fi lafiya?
Mai mata biyu ya fi lafiya. Idan dai har mai mata biyun nan yana da halin da zai ciyar da su su ci, kuma wallahi ya biya musu buƙatansu dukansu su biyu, sai ka ga ya fi mai mace ɗaya lafiya.
Masha Allah.
Eh, gaskiya a bisa binciken da aka yi, ni kaina na yi wannan bincike sosai, yana tabbatarwa mai mace sama da ɗaya ya fi mai mace ɗaya lafiya. Eh, to amma akwai wani abu da nake so, Malam Salisu, mu duba a kai. Abin nan abun ban tsoro ne gaskiya, ya faru, mukan tattauna shi da wasu, amma wannan kuma ya bani dama da zan tattauna shi har yau abin na ban tsoro. Akwai wata da aka zo min da ɗanta ba lafiya. Cikin taimakon Allah da muka yi abin da muka yi, yaron nan ya samu lafiya. Sai matan ta bugo min waya, ta ce, "Malam, na ji daɗin abin da kai ma yaron nan nawa har da ya samu lafiya." Sai ta ce min, "Amma mu biyu ne a gun mijina. Ɗayan matan ta karkatar mai da hankalin shi ya koma wajenta, kwata-kwata baya tunanina. Ina so ka yi min abin da hankalin shi zai dawo wajena ya rabu da ita." Sai ni ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin ya ta min da hankali. Duk wannan ba shi ba ne tashin hankali. Ta ce, "Duk abin da kake so, malam, zan baka." Wannan ba shi ba ne tashin hankali.
Shi ma?
Malam Salisu, matan nan ta buɗe baki, "Malam, kai kaɗai ne a wajen?" Ni ce, "Eh, ni kaɗai ne." Ta ce, "Bari in gaya ma, idan har kai min aiki, aiki na ya ci, ko kaina kake buƙata zan baka."
An zo gurin.
Sai jikina ya fara rawa, nace, "Ina ne, me kika ce?" Ta ce, "Tabbas malam, ka kwantar da hankalinka, ko kaina kake buƙata in dai za ka yi min aiki." Nace, "To ni ba irin mutanen nan ba ne." Kawai na kashe waya, na goge wayanta a cikin abin nan ɗina. To kaga abu na farko. Na biyu, kai, Allah ya kyauta.
To amma ni sai ga kai saurin goge wayan ta, malam. To ai da kai irin na wancan matan wanda ta je wurin wannan mutumin, tana da manufa ai, sai ta jawo hankalinta, tunda alhamdulillah Allah ya hore muku tudu biyu ne a zahirance.
A'a.
Allah ya hore muku tudu biyu. Me yasa nace tudu biyu? Kaga kuna ba da magunguna tsakani da Allah, kuma alhamdulillah ana dacewa, kuma addinin nan daidai gwargwado Allah ya baku ilimin shi, kuma kuna ƙara bincike. To ni sai yanzu kaman da kai irin na wancan matar da ta je gurin wannan mutumin, ta ce mishi, "To yanzu ka kulle ko ina, amma ƙofa ɗaya baka kulle ba." To ni a nawa sai ga kada a yi saurin korar wayannan mutanen, kamar an jefa su ga halaka ne.
Ka sani ne wani abu, abin da bai taba baka faruwa da kai
faruwa da kai, first haka ne, dole zaka ji firgici da sauransu.
Kuma su mata, ka duba dai makircin shedan. Yanzu shedan zai sa kai wani abu ko? Amma me Allah ya ce akan shedan? Inna kaida shaytan kana da ifa. Kaidin shedan, makircin shedan mai rauni ne. Amma da ya zo gun mata me ya ce? Inna kaida kunna azim. Wallahi makircin mata yana da girma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan Salisu, akwai matan da
Kai, mata iyayen mu.
Akwai matan da wani malami ke matsa mata a makaranta, kuma yana ƙoƙarin don ta gyara ne. Kawai sai ta ji tana son shi. To ka san irin makarantun islamiyyar mu, yawanci 11 an tashi, mata za su zo zuwa ƙarfe 1 suna sun tashi, sai yara su zo. To irin kafin yara su zo, wai sai za ta zo, sai ta zo, sai ta ce za ta share ko ina, ta zo da hijabin ta har ƙasa ta yi shara.
da manufa.
Eh, shi kuma a lokacin daman karantarwa ne kawai aikin shi, zai zauna a ofis yayi wannan, yayi wannan. Kawai wata rana kawai sai yana cikin ofis, kawai sai tana shara, kawai sai ta je bakin ofis ɗin shi, sai ta ce, "Malam." Sai ce aka yi? Kawai sai ta ɗaga hijabi, sai ga ta nan.
Tsirara.
Wallahi haka yanke jiki ya faɗi ya suma.
Ya suma.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ka duba irin wannan, kaga shi ma abin sai zo mai wani nan take.
Dole ban To eh, na yarda da saboda abu ne wanda yake zo maka dangas, baka shirya mishi ba baka.
Malamin nan yana farfadowa, sanadiyan barin shi garin nan kenan har yau.
Eh?
Har yau ya kasa zama garin nan, ya ce ba zai iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi kuma sai wai tana son shi. To kaga akwai irin wannan cases din yana faruwa, duk da muna hurɗa da mata iri-iri.
Amma wani Wani abu zai zo maka ne Expect shi ba, dole fa ya girgiza ka.
Wallahi muna ganin abu. Dole. To kaga irin wannan Gaskiya. To kaga akwai irin wannan, amma ya kamata mata su ji tsoron Allah, maza ma su ji tsoron Allah, kowane ɓangare a ji tsoron Allah.
Musamman ma wanda suke barin mata Su tafi.
haka su tafi. Gaskiya.
Shi yasa ake cewa masu gadi ko direbobi ko masu wanki ko masu yanke fulawa, yawanci za ga su suke.
Ai muna tattauna da wani bawan Allah, ya yi min wani magana kuma na auna abu, ya ce ba za ka haifi ɗanka ya ɗauka bindiga ya harbe kai kashe ka ba. Wallahi aksar matan nan cikin 'ya'yan ba na mazajensu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Masu gadi ne. Kai, akwai mutumin da ya ce zai kori mai gadi, ta ce mai duk da ka kori mai gadin nan, ni ma zan bar gidan nan.
Sai ka ce kanin baban
Eh, yasa ya ce ta ce mai kana ganin yaron kirki, yaro mai biyayya, ya iya ashe in mutumin ya fita zuwa yake yi lalata.
Inna lillahi.
Akwai malamin da ke ba mu muke karatu, yake gaya mana wani abu da ya gani da ya ta mai da hankali. Mutum ne ya zo mutuwa yake ta wasu irin abubuwa, hankalinsu ya tashi, sai su sun je wajen, sai suke ce ma 'ya'yan mutanen da ke wajen, ku ba shi kalma mana, ku dinga faɗin kalmar shahada mana. Mutumin nan bai iya amsawa ba, da ihu ya mutu. Wata yarinya ta ce ai Allah ma ya mai da sauƙi, ashe yar cikinsa ce. Allah ya mai da sauƙi, me yasa? Ta ce ai ba ku san shi ba, ubana ne. To me yasa zaki faɗa haka? Ta ce kaɗan daga cikin abin da yake yi wanda shi ne mafi sauƙi akan kowane abu shine duk yarinyar da za ta zo, ƙawayena da za su zo wajena, sai ya yi ƙoƙarin ya neme su.
Inna lillahi.
Na je State CID, muna tattaunawa da su, ya ce min akwai wani custom officer da aka kawo, sai da ya mai da 'ya'yan shi matan shi. To ka gaya min irin wannan.
Allah shi kyauta.
Sai sa duk irin wannan abin yana daga cikin abubuwan da ya ja mana bala'in da muke ciki.
Amma ka san wannan lalura ne na hauka? Is it ko nympho ne suke ce mishi, nymphomaniac, something like that?
Eh.
Akwai kleptomaniac wanda yake duk kuɗin mutum in ya tafi guri sai ya koda misali a ce mutum shi ba nan studio muke ba, sai ya fakaci da na ɗauki abu ya sa aljihu kuma ya fi ƙarfin abu. Klepto ne, nau'i ne na maniac, na hauka. Shi ma nympho kamar shi ma nau'i ne, likitoci za su iya bayani akan wannan sosai. Shi ma nau'i ne na abun nan.
Eh, amma kuma wannan kuma dan mutum ka ga ya nemi yarsa kama da haka.
Da wannan kuma ya wuce mai sharri ma kalaka.
Eh, akwai kuma harka na tsafi a ciki.
Na tsafi.
Wani za ce yayi dan yayi kuɗi ko abin da ya kama da haka. Illa dai iyaka za mu iya kira kusan kowane ɓangare a ji tsoron Allah. Sa'an nan da mu da ku kuma aiki ya gamu, dole mu dinga ƙoƙarin wayar da kan mutane akan irin matsalolin nan, kuma mutane su ji tsoron Allah. Butulce ma Allah ba zai sa mutum ya yi arziki ba, ba zai biya mai buƙata ba. Bin Allah shine abin da zai biya ma mutum bukatan shi, kuma ya mutu ya je samu Allah, Allah ya mai hisabi akan abin da ya yi rayuwa a kai. Saboda haka ya kamata gaskiya mutane su ji tsoron Allah, kuma ina daɗa ƙarfafan ku akan irin wannan abin da kuke, yana da kyau. Daman shi ai abu da bai da kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu iman. Wanda ya ga wani abin ki, yayi ƙoƙarin kawar da shi da hannun shi, in ba zai iya ba yayi ƙoƙarin kawarwa da baki, in ba zai iya ba ya ki abin a zuci, wannan shine mafi raunin imani. To kaga wannan irin wannan hanya wani nau'i ne na kawar da kowane irin masifa. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Mazaje, in mutum ya san ba zai iya biya ma mace buƙata ba, kada ma ya aure ta.
A maka lawo, zan gayyace ka a wani shiri na daban a cikin wannan shiri na mu tattauna, mu ƙara dashi akan wannan, akan abin da namiji ya kamata ya ci, domin muna da mata masu maza masu mata uku, masu mata huɗu, masu mata biyu, wanda yake kuma matan suna buƙatar su kullum da'ima. To ka kuma yadda ka ce an yi bincike an ce jima'i ma yana ƙara lafiya. Akwai da suka yi binciken su ma suka ce shi ma jima'in kuma yana ɗan Kawo wani rauni na jiki. Duka dai bincike ne. Amma zan so a shiri na gaba mu tattauna akan abinciccika da yake mata su riƙa mazajen su don su taimaka musu. Ina ganin za mu dasa a nan.
To insha Allah, ina godiya sosai.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara fatahi, kuma Allah ya sa a gama lafiya.
Amin. Amin don
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum.
Amin, amin. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin abokan aiki na da suka sada mu da ku, ni Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV. Ana sharing din videos mu, ana comment, ana liking. Mun gode gode.